Nijar. Ka san ni ina son mutumin nan, yanda yake ƙoƙarin ɗora ƙasar shi akan turba ta ƙwarai. Bayan an yi juyin mulki, an san halin da Nijar ta shiga. Ƙasashen da suke ECOWAS suka juya musu baya, suka haƙura, ya ce ba damuwa, shi yana yi domin ci gaban ƙasarsu ne. Duk takurar da za a yi, a ɗan yi haƙuri, abin zai warware. Mutane na ganin abin kaman ba zai yiwu ba. To gashi abubuwa na ta warwarewa. Ya zo ya soke yarjejeniyar soja tsakaninsu da ƙasar Faransa. Ya ce su fita duka, base ɗinsu ya fita gaba ɗaya. Shekaran jiya kuma na gani yake magana akan uranium. Akwai uranium sama da shekara 50 Faransa tana ɗibar uranium ɗin Nijar, tana zuwa tana amfani da shi. Akwai manyan kamfanonin Faransa wanda suke producing ɗin abubuwa, irin motar na Renault kamfanin Faransa ne, Peugeot kamfanin Faransa ne. Duka suna ɗaukar makamashin uranium na ƙasar Nijar su kai Faransa, su ba kansu wuta, su masana'antu, su abubuwa daban-daban, amma kuma suna ƙara dulmiya mutanen Nijar cikin talauci. Ya ce bai yadda ba, ba zai yiwu ba, kuma ya yiwun, ya kore sun. Yanzu aka zo kan maganar uranium, ya ce yanzu ba maganar ma wai uranium cewa yanzu an hana su bane, a'a, zama za a yi lissafi. Yana da expert da ya sa 'yan Nijar waɗanda suka binciki uranium ɗin da Faransa ta ɗiba tun daga lokacin da ta fara ɗiba har zuwa sanda ya hana su shekaran jiya. Uranium nawa ta ɗiba? Na miliyan nawa ne? In an duba an ga na tiriliyon 100 ne. To ita Faransan da ƙarya da gaskiyan abin da ta ce tana bin mu da wanda ta ce ta mana, na nawa ne? Na kaza ne. To yanzu Faransa sai ta yi mana ciko. Dan ba wai za su mu Faransa ciko ba, Faransa ce za ta yi musu ciko. Yanzu saboda Allah, irin wannan ƙoƙarin da ya yi, ba abin da ya kamata ba kenan? Yau ya tsaya da ƙafafun shi, ya taimaki ƙasar shi, ya ce duk ƙasar da take so ta yi kamfanoni, to ta zo ta yi kamfani a Nijar. Uranium ɗin ma su yanzu za su ringa sarrafa kayansu da kansu, su za su yi dillancin kayansu da kansu, su za su sai da kayansu da kansu, su za su yi masana'antunsu da kansu. To muna nan da kai. In suka ci gaba da irin wannan, shekara 2, 3, 4, wallahi sai kai mamakin ci gaban da Nijar za ta samu. Domin da zuciya ake abu. In ba zuciya ba za a abin kirki ba. Waɗannan Turawa da mutane ke gani, wallahi babu maganar wai kai tunanin wai suna son ka, suna son ka ci gaba, wallahi faɗa ne. Kullum so suke ka zama bawansu, ka zama wawa, ka zama sakarai. Bayan an yi juyin mulkin nan, ka manta, Majalisar Ɗinkin Duniya ta juya mai baya. African Union ta juya mai baya, ECOWAS ta juya mai baya, ce di ya ji. Yanzu yau ba gashi ECOWAS ɗin su suke cewa ai sulhu a koma ba, ya ce kuma shi ya bar su. Sun kafa nasa ɓangaren, duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. Ya ƙi zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ƙi zuwa taron ECOWAS ɗin, ya fita dama. Ya ƙi zuwa taron African Union ɗin. Tunda ai ba taron mutanen kirki ba ne, taro ne na a shirya a zalunci wani, a danna wani. Ya ce to shi ba zai je ba. Ba shi kenan ba. Yanzu ya zo ya kawo abubuwa daban-daban, ya ce kamfanoni waɗanda za su ɗauki alhazai na aikin haji, an cire musu duk wani haraji domin aikin haji ya yi sauƙi ga mutanen Nijar. Kamfanoni da suke so su zo su yi kamfani a Nijar, su zo su yi kamfani, an yafe musu haraji na tsawon lokaci kaza. To muna nan da kai. Daga hawan wannan gwamnati, ɗazu nake gani El Harun ya aiko min, Malam El Harun ya aiko min da list ɗin kamfanoni waɗanda suka ban Najeriya daga 2015 zuwa yanzu. To yawancin kamfanonin nan yanzu za su iya koma Nijar. Domin an sauƙaƙa musu, an cire haraji, an rage musu farashin wuta, ana da aminci, ana da kaza, ana da kaza, ana da kaza. Mu nan muna nan ana yawo da shugaban ƙasar Najeriya, su Baba sun sa mai riga, hannun ya mai yawa. Yana tafiya hannun rigan ya zamiyo kamar irin ka sa ma yaro riga sanyin wanshi. Wai shine shugaba. Ya je yana ƙulla yarjejeniya da su akan za a zo magana haƙan ma'adanai. Faransa? Ai ba yanda za a yi baturen Faransa ya so wani ya ci gaba. Su dama tun asali da su da Italiya dukkansu sun fi zama mugaye. Dukkansu akwai, duk Turawan haka suke. Amma dai da mutanen Italy wanda suka yi mulkin mallakan a Libya, Da na Faransa su suka fi mugunta akan mulkinsu da tsanantawa. Hannun Ingilishin haka suke, amma su waɗannan sun fi. To ba wani abu wai da za ka yi tunani ka ce wai za ka sami sauƙi a gurinsu. To amma ni a wurin shi shugaban Nijar ni ban yi mamaki ba. So dama shi shugaban Nijar, ai Nijar ƙasa ce wadda ta daɗe da mutanen ƙwarai a tarihi. Shi Usmanu Dan Fodiyo ɗan Nijar ne, a can aka haife shi. Ƙaninsa Shi Abdullahi Dan Fodiyo ɗan Nijar ne, a can aka haife shi. Babban ɗansa Shehu Muhammadu Buhari a can aka haife shi. Kuma sun yi mayaƙa kamar yadda muke faɗa shekaran jiya na sarkin Damagaram Ahmadu Kuran Daga, sun yi mutane da yawa. Hatta Gaddafi ina ganin mahaifiyarsa ainihi daga Nijar take. To su sun yi mutane dama jajirtattu. To kaga kuma ga ƙasa tana komawa daidai. Baba Hamisu yana ta shahara, nace to ko Nijar ɗan zamu koma ne. To tunda mun ga abin ya zama abin da ya zama, ƙasar ta zama malaku, ba za ku ba da wuta ba, ba wani magana na ci gaba, kullum sai haraji da ake ta ƙoƙarin a ƙarawa mutane. To kaga sai mu koma mu je can mu zauna mu nemi su bamu masauki. Na san kuma ba za su bamu ba, ko? Ko za su bamu? Malam Bayar, za ku bamu? To shikenan, ai sai mu koma. Amma mun koma can ka san kuma ba masauki kaɗai za ku bamu ba. Sai dai za su haɗa mana, ni dai ba zan koma can ba sai sun haɗa min abu guda biyu. Idan sun bamu masauki sai su haɗa min da mata. Shikenan sai na zauna a can. Sai na tafi da iyali na, wasu na nan wasu na can. Ta can sai ta koya min buzanci in buzuwa ce. Idan kuma ba buzuwa ba ce, in ba barbariya ce ta koya min barbanci. In ma ya take da suna, in ma ɗaya yaren ne ba zabarmiya ce sai ta koya mun. Kuma na samu larabawan can, to kaga shikenan. Dama na ɗan iya gwagwar larabcin, sai mu ɗan gwagwar abin da zamu iya. Allah ya datar da mu. Amma dai gaskiya mu dai a ƙasar nan muna fatan Allah ya kawo mana shugaba irin wannan na Nijar ɗin. Kafaffe akan gaskiya, mara tsoro, mara shakka akan gaskiya. Ya ƙi zuwa ko ina fa. Tun da ya zama shugaban ƙasar nan, in ban da Mali, Burkina Faso da sauransu, bai zuwa ko ina. Yana nan a Nijar ɗin kawai. Kuma wannan abin shi zai taimake shi akai. Allah ya datar da mu. To Allah maɗaukakin sarki yake cewa a manna'il lil khairi, mai hana alhairi, mu'tadin, mutum maɓannaci, muribun, mutum mai yawan kwankwanto, to ku jefa shi cikin wutar jahannama. Allazi ja'ala ma Allah ilahan ahar, wanda ya sanya ma Allah kishiya, ya ɗauko wani daban.